Najib kashi na shida, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Zara ta ce, "Kai Granny, mata har uku?" Sai kuma ta fashe da dariya tare da faɗin sun yi mishi yawa ai. Granny ta ce, "Rabu da ɗan banza, ko ya zaɓi ɗaya ko ya aure su duka, don wannan karan ba zan mishi wasa ba. Inda a ƙauye ne da yanzu an fara maganin zai aurar da ya, amma wai sai yanzu zai yi aure. Wannan lalacewan har ina? Wallahi ni rayuwar bariki ba ta yi min ba." Ibtisam ta ce, "To sai ki koma ƙauyen aiki zauna, mu ma sai mu huta." Granny ta ja tsaki tare da faɗin, "Ba sai ki maida ni ba, mutuniyar banza." Fita ta yi don ta ji muryan ɗan nata yana waya, alaman ya fito. Alhaji Abdullahi yana ganin Granny ya kashe wayar, yana gaida ta cikin girmamawa tare da yi mata ya hanya. Ta ce, "Alhamdulillah, ai kai zan ce mai ya hanya, kai da ka dawo daga ƙasa mai tsarki." Zama yayi suka fara fira da uwar tashi. Suna cikin fira mam ta zo, ita ma ana yi da ita. Alhaji Abdullahi ya ce, "Ina mama na Ibtisam?" Mam ta ce suna ciki ita da Zara, bari in kira su. Tashi ta ta nufi ɗakin, sai ga su tare sun dawo. Ibtisam gaida uncle ɗin nata ta yi cikin girmamawa, ya amsa tare da sakin fuska ya ce, "Kin kawo takardun naki ko 'yan makaranta?" Giran ta yi carab ta ce, "Dakata, ni dan Allah, wai ku mai yasa ba kwa magana aure sai na karatu? Kalle su yara duk sun girma suna shirin tsufa a gida, kwata-kwata ba kwa magana aure sai na karatun banza da hofi. To wallahi na gaji, ba za ku sa a dinga yi da ni ba, ina tafiya ana nuna ni ba. Na zo ne mu yi magana akan yaran nan, don wallahi wannan karan rai zai ɓaci in aka ƙi bin abin da na zo da shi. Na zo ne akan magana auren wannan ɗan banzan Najibu. Na ga ku kaman abin bai dame ku ba." Da ta ce, "Na mama, ni ma ina buƙatar Najibu ya aure sosai, amma har yanzu ya ƙi magana, ko in ce ya ƙi fito da mata." Idan ta tsuke baki tare da faɗin, "Sai ka tsaya jira sai ya fito da mata? Ai na ga alama kai ke ɗaure mai gindi yake iskanci wallahi, amma zan yi maganin ka wallahi. Gobe za ni Yola da safe, zan je in tawo da yara cikin dangi ya zaɓa wacce yake so, don wallahi wannan karan dole ya yi aure." Sai kuma ta fashe da kuka tana faɗin, "Ko so kuke sai na mutu ban ga 'ya'yansu ba? Ni na tsufa yanzu, ban da wani buri face in ga yaransu kafin in mutu, amma na ga kuke ɗaure musu gindi." Kuka take wi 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 tana share majina da riganta. Alhaji Abdullahi cikin tashin hankali yake bata haƙuri tare da faɗin, "Mama, duk yadda kika ce hakan za a yi, ki zaɓo mishi wacce ta yi miki sai a ɗaura mishi in sun fahimci juna." Suku su Zara da Ibtisam dariya suke ƙasa-ƙasa suna kallon wannan jaraban ta Girani, tsohuwa sai iya jaraba. Girani ta ce, "A'a, zan kawo su da yawa, in ya zaɓa sai in maida su, daga nan sai a ɗaura aure. Inda so samu ne da tare da shi za mu ma, amma na san ba zai je ba, kuma ina son ko na tafi kar wanda ya mishi maganan auren sai na dawo." Dat ya ce, "Duk yanda kika ce mama, hakan za mu yi." Tashi tai tana faɗin, "Ni dai na faɗa maka gobe ƙarfe 6 zan tafi, sai ka tashi da wuri don a san abin yi, bari in je in kwanta." Bayan Girani ta wuce, su masu Zara suka wuce suna dariya tare da faɗin, "Wallahi Girani za ta ɓallo ma Najib aiki har da kuka." Ita kam Ibtisam daɗi take ji don ta tsani Najib, gwara a mishi aure da 'yar ƙauye ɗin za ta fi kowa murna. Mom kam ita ma tana son ɗan nata ya yi aure, sai dai ba da irin matan da Girani ta ce za ta bashi ba. Ta fi son a bar shi ya kawo da kanshi akan a zaɓa mishi, tunda ta ga shi zai zauna da su, amma za ta zauna ta saka ido ta gani. Alhaji Abdullahi bayan tashin Girani kai ya girgiza, domin ya dan in dai yana son ganin farin cikinta da albarka a rayuwa dole ya abin da ta ce, kuma ya san koda ta kawo matan in dai Najib ne gata ga, wato Najib ne gata gashi, shi ma da ɗin yana son ɗan nasa ya yi aure. Washe gari kamar yadda Girani ta ce, ƙarfe 6 daidai aka saka ta a mota, ciki har da su Zara da Ibtisam da suka wuce. Ciki har da su Zara da Ibtisam da suka ce za su bita. Rana ta ce babu inda za su, in suka bita a ina za ta saka 'yan matan? Dole suka haƙura. Mam ta bata su dambun nama, cincin, kek da sauransu. Nan direba ya ja suka tafi cikin mota mai kiran Prado. Duk da Dad ya so su bar tafiyan zuwa gobe su je a jirgi, Giran ta ce yau za ta tafi ba sai gobe ba, dole za ta yi haƙura. Su Zara gida suka koma, har za ta kwana. Afwan, har za ta kwanta ta tashi tana kallon Ibtisam ta ce, "Bari in duba ɗakin Bros in gani, tun jiya ce in sa a gyara, kullum sai an gyara mai Amma in yazo in ba a yi wasa ba sai ya yi complain ya ce an bata mishi wani abu. Ai gwara Granny ta mishi auren ya je can ya karata. Taɓa baki Ibtisam tai tare da juya baya ta kwanta abinta. Ibtisam ba ita ta farka ba sai wajen 11 ko da ta tashi Zara ba ta ɗakin. Ɗaukan wayar ta yi ta ga lokaci ta ce, "Kai, na sha bacci sosai." Tashi ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta fito ta sa wata jallabiya baka, sannan ta ɗaura gyalen jallabiyan. Zama zama kiran Kabir ne ya shigo wayanta inda ta ɗauka suna ta fira. Daga ƙarshe ya ce zai zo ya ganta an jima da yamma. Ta ce Allah ya kai mu. Ya ce ta bashi adres, sunan layin ta faɗa mishi da namba ɗin gidan. Ya ce okay, sai ya kira ta. Ko da suka gama waya shiru ta tana ɗan tunani, ta rasa me yasa take ɗan jin Kabir cikin ranta. Kwata-kwata ko sati ɗaya ba su yi da haɗuwa ba. Jiya da ya ce zai kira ta bai kira ba, duk ta damu. To mai hakan ke nufi? Lokaci ɗaya ta yi murmushi tare da faɗin, dan shine namijin da na fara kulawa, kuma yana da hankali, gashi ya iya magana mai daɗi da sa nutsuwa. Jin muryan Zara ta yi tana faɗin, "Ashe kin daɗe da tashi tun da har kin yi wanka. Ina can ina taya mom aiki, wai yau ita da kanta za ta yi abinci, ɗanta zai zo." Ibtisam da bata son magana Najib ta ce, Zara ta ce, "Mu je mu yi breakfast, tun ɗazu nake jira ki tashi mu yi tare, yunwa nake ji yanzu na shigo in tashe ki ashe kin tashi." Tashi Ibtisam ta yi suka fita a dining suka zauna suka fara cin abinci. Bayan sun gama Ibtisam ta yi kicin ta gaida mom tare da fara taya ta aiki, suna aiki suna fira. Rabin firan duk na Najib ne, shi yasa Ibtisam ta yi shiru, sai dai takan yi magana jefi jefi. A haka har suka gama aka jera komai akan dining. Wayar mom ce ta yi ƙara, ɗauka ta cikin harshen Turanci ta ce, "Son, har ka zo kenan? Direba yana nan tafe, na san ya ma kusa zuwa." Ya ce, "Mom, na ma gan shi, sai na ƙara so." Ta ce, "Okay my only son," tare da kashe wayan. Mom ta kalli su Zara ta ce har ya ƙaraso. Tun da Ibtisam ta ji haka ta tashi ta wuce ɗaki domin ba ta son ganin shi balle ya ƙara raina mata wayau. Ita rabanta da shi ma zai shekara ko fiye ma. Tana ɗaki tana jiyo maganganun su har da na Najib da ya dawo ciki har da Dad sun ɗan daɗe suna fira, sannan ya tashi ya nufi pad ɗin shi don ya samu ya huta. Ibtisam tana nan kwance, Zara ta shigo ta ce, "Baki fito kun gaisa da Bros ba?" Tsaki Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Dan Allah ki ƙyale ni in huta." Ibtisam dariya ta yi tare da faɗin, "Allah ya kyauta." Ita ma zama ta yi akan gadon ɗakin tana buga game a wayarta kamar yadda Kabir ya ce. Wajen ƙarfe 7:30 sai gashi ya kira Ibti yana ya ce mata yana waje. Kallon Zara ta yi ta ce, "Kabir ya zo yana waje, ta ya zan fita?" Zara ta ce, "Mu je in raka ki sai in jira ki a bukka, in kun gama sai mu shigo tare, ko kuma ki ce ya shigo mana." Ido Ibtisam ta zare tare da faɗin, "Rufa min asiri, so kike uncle ya ganni ya ce ban san karatu ko me salon ki sa ya ce aure nake so? Ni dai mu je sai ki jira ni a bukka din in fita in same shi, hakan sai fi." Zara ta ce, "To mu je." Har waje Zara ta raka ta suka gaisa da Kabir har suna yar wasa da dariya kamar sun san juna. Komawa ta yi Ibtisam ta shiga gaban motar Kabir. Kallon ta yayi wanda ta canza kaya kafin ta fito, wata doguwar riga atamfa ne sai ta yana kanta da wani ƙaramin gyale, ba ƙaramin kyau ta yi ba duk da fuskanta babu makeup, dama ita ba ma'abociyar yin kwalliya ba ce. Ya ce, "Ibti, anya zan iya jira shekara 4 kuwa? Karfa wani ya man ƙwace." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ai kaman yanzu ne shekara 4n ta yi sannan kamin kyakkyawan zato." Ya ce, "Haka ne, kaman yanzu ne. So ya Abuja ɗin? Ashe kina da yan uwa a nan?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Eh, uncle ɗina ne." Ya ce, "To ni dai na faɗa ma Ibti ko ni wane ne, amma ita ta ki faɗa min." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Me kake son sani a tare da ni?" Ya ce, "Komai, ina son sanin komai akan matata da zan aura insha Allah." Murmushi ta yi cikin jin kunya sannan ta fara faɗa mishi ko ita wace ce. Ita ce, "To ka ji komai yanzu?" Ya ce, "Eh, na ji komai. Ina Ahmad ɗin bros ɗinmu?" Ta ce sai Friday yake dawowa gida, boarding school yake, duk da school ɗin akwai day, ya ce ya fi son boarding ɗin, so duk Friday yake dawowa sai ya koma Sunday an yi hutu kuma sai ya zo Kano. Kabir ya ce, "Allah ya taimaka." Ta amsa da amin. Kiran sallan isha'i da aka yi ne yasa Kabir faɗin, "Bari in shiga masallaci," da yake akwai masallaci a cikin gidan wanda Dad ya sa a yi. Ita ma ta ce, "Okay, bari in shiga gida ni ma in yi sallah." Fita ta yi tana ƙoƙarin yin knocking aka buɗe gate ɗin. Ido biyu suka yi da shi, gabanta ta ji ya faɗi. Shi ko kawar da kanshi yayi tare da wucewa masallaci. Bayan ya ja ƙofar ta datse kuma ya san Ya san ciki za ta shiga. Tsaki ta ja tare da faɗin, "Ɗan rainin wayo." Knocking ta aka buɗe mata ƙofar, sannan ta shiga. A bukka ta samu Zara tana sallah, ita ma alwala ta yi a famfo ɗin da ke gefe ta cikin ciyayi. Bayan Zara ta idar, ta amshi hijab ɗin Zara ta yi sallah. Bayan ta idar, Zara ta ce, "Ya tafi ne?" Ibtisam ta ce, "A'a, yana masallaci." Yan ƙaran wayar ta yasa bata ƙarasa magana da take sanyi ba, ta ɗauka ganin Kabir ne, sawa a kunne ta yi. Ban san mai ya ce mata ba, na ji ta ce, "Gani nan." Ta ce ma Zara, "Bari in je in gan shi, ya ce in fito yanzu zai wuce ma." Ko da ta fita, a tsaye ta gan shi a jikin motar shi, hannun shi riƙe da leda. Murmushi ya sakar mata tare da faɗin, "Ibti, mai yasa ko da yaushe in na kalle ki sai in ga kin ƙara kyau ne? Me sirrin?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Babu wani sirri, kawai idonka ne yake ganin maka haka." Ya ce, "Kai, anya kuwa? Ni inda idona ne da na fi kowa murna, don ban son kowa ya ga min kyanki sai ni ɗaya." Miƙa mata ledan hannun shi ya yi tare da faɗin, "Zan gudu, ana son gani na, sai mun yi waya." Ta ce, "Gaskiya wannan kyautar da ka yi haƙuri ka bar shi, ina ga kamar yayi yawa." Ya ce, "Kar ki manta, shaiɗan shi ke mai da hannun kyauta baya, kuma in bai yi ma matar da zan aura abubuwa, wa zan mawa? Very soon in dai na turo komai, in komai ni zan dinga miki, dan ba zan bari Abba ya ci gaba ba." Kawai ta ce tare da faɗin, "Na gode." Ya ce, "Ko kefa, sai mun yi magana. Ko da yake mu je in raka ki." Har ƙofar gidan suka jera. Daidai lokacin Najib ya zo shiga gidan. Ganin yadda suke ma juna dariya, abin ya bashi haushi, ya ja su aki tare da shigewa gida. Tun da an buɗe ƙofar, ita ma shiga ta yi tana faɗin, "Sai an jima." Najib kam haushi Kabir ya bashi, ya rasa wanda zai so sai wannan ƙaramar yarinya mara kunya da ba ta gaida mutane. Kun ji Najib ba, wai ba ta gaida mutane. Ya tsaya yana mata dariya. Yar shekara 15 ko 12 zan ce ma. Tsaki ya kuma ja tare da faɗin, "Wasu mazan ba su da tunani, mutum ya tsaya yana soyayya yana ɓata ma kanshi lokaci. Dama ƙananan yara, ba babban mace ba, yaushe har ta yi girman da ta iya magana da maza?" Lokaci ɗaya ɗaga ka faɗa tare da faɗin, "Nawa a cikin ma?" Ibtisam bukka ta nufa, inda ta ga Zara ta na zaune tana game a wayarta. Zara ganin leda a hannun Ibtisam ya sa ta amsa tare da faɗin, "Bari mu ga mai ya kawo," tare da buɗe ledan chocolate ne sai kwalin waya Samsung. Zara ta ce, "Inye kin fito gari za a fara chatting." Ibtisam ta ce, "Ai baki sani ba, Abba ne baya son in riƙe babban waya. Yanzu wannan ma ban san yadda zan yi da shi ba wallahi, ko in maida mai kawai." Zara ta ce, "Kai, yanzu sai ki maida mai? Lalle da ko kin cika mara wayau, ki ɓoye kawai. Balle yanzu na san dole Abba zai yarda ki riƙe babban waya saboda makaranta, su browsing da sauransu." Tashi suka yi suka shiga ciki, inda suka tarar da Najib a falo da Mom yana kallon ball. Mom ta ce, "Daga ina kuka, daga ina kuma haka?" Za ta ce, "Mom, mun fita siyo abu ne." Ibtisam ta ce, "Sannu da hutawa." Mom ta ce tare da shigewa ciki. Najib kam ko kallo ba su ishe shi ba, idan shi na kan TV. Ita ma Zara ciki ta shige, inda ta ce ma Ibtisam ta sa wayar a caji su je su ci abinci. Ibtisam ta ce, "Please ki kawo mana nan ki zuba mana, ban san fita, na gaji." Zara ta ce, "Okay, bari in kawo mana nan." Yau kwanan Girani 3 da tafiya Yola, kuma a yau ta ce za ta dawo. Tun da ta tafi sukan yi waya jefi-jefi domin inda Girani take babu network sosai. Ibtisam tun da ta haɗu da Najib sau ɗaya ba su ƙara haɗuwa ba. Ta fito sanye da hijab ya tsaya mata daidai giwa, ana ganin dogon wandon da ta sa. Najib na kwance akan kujeran falo yana danna waya, daga duka alamu yana chatting ne. Jin motsin mutum yasa ya ce a bashi ruwa ba tare da ya ɗago ba. Banza da shi ta yi tare da yin gaba abinta. Jin ba a kula shi ba yasa ya ɗago ya ganta daidai lokacin tana fita. Ran shi ji ya ɓaci tare da faɗin, "I will teach her a lesson." Ibtisam samun Kabir ta yi a waje, inda ta shiga cikin motar shi. Sun daɗe suna fira yayin da Najib yake ta kallon ta CCTV. Ganin ta fito a motar yasa ya dawo falon ya zauna. Ko da Ibtisam ta buɗe ƙofar falon, sai ta gan shi a gabanta. Daga hannu yayi ya tsinka mata mari tare da faɗin, "Kar ki ƙara a rayuwa, ke wace ce da ina magana zaki wuce ba tare da kin yi abin da na ce ba?" Hannunta da ke kan fuskanta ta saitin wajen ɗaya da ya mare ta, alaman ta ji zafin marin, ta cire tana ƙoƙarin marin shi. Shi ma da sauri ya riƙe hannun tare da murɗe mata shi, ya jiyo da ita ta baya. Duka suka kalli gaba. Ya ce, "Ba ki da hankali ko? Ni zaki mara?" Wani irin nishi take na wuya tare da ƙoƙarin ta samu ta kwaci kanta don murɗe mata hannun da ya yi. Tana jin zafi sosai amma ta kasa kwacen.
Kanta domin ƙarfin ba ɗaya ba ne. Ya ce, "How dare you? Ni sa'anki ne? Ni zaki mara?" Jin nishin da take yi na wahala har da ƙwalla da ya fara zuban mata, duk da ta baya take, ya san tana hawaye dan ya ji alaman yadda take nishi tare da shashsheka. Ya ce, "Ina so ki bani haƙuri tare da alƙawarin ba za ki ƙara raina wani ba in your life kafin in sake ki." Ibtisam duk da tana jin zafin murɗe hannun da ya yi mata, ba ta tunanin za ta bashi haƙuri domin ba ta ga abin da ta yi mishi ba da har zai mare ta sannan ya ce ta bashi haƙuri. Kuma jin ta yi shiru ya sa ya ƙara murɗe hannun da ƙarfi. Lokaci ɗaya hannun ya yi ‘yar ƙara ƙas, ta saki wani irin ƙara mai sauti. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku bi mu a cikin shiri na gaba. Ga dai Ibtisam nan Najib ya ƙara jan hannunta, hannunta ya yi ƙara ƙas. Shin me ya faru da ita? Duk biyo mu cikin shiri na gaba. Mun gode.